Ƙona garinka, a kashe matarka, a ma 'yarka fyaɗe, ɗa ya yi amfani da uwarsa, dole ko kana so ko ba ka so, in ba ka ba kashe ka. Duk wa'annan masu zanga-zanga ba sun san ana yin wannan abubuwa. Billahi lazi sun sani, amma ba su fito sun yi zanga-zanga ba sai akan jam'iyya. Idan kana talakan arewa baka gane cewa sunan jam'iyya ya fi rayuwarka muhimmanci a gurin wa'annan 'yan siyasan ba, ka yi asara. Idan kana talakan arewa baka gane cewa sunan jam'iyya ya fi ranka da rayuwarka da duk wani abu da kake buƙata na jin daɗi a gurin 'yan siyasan nan ba, wallahi ka yi asara. Abun kunya, abun mamaki, abun Allah wadai, wai yau ga Kwankwaso, ga Peter Obi, ga Atiku, ga Tambuwal, ga Rotimi Amaechi, ga su nan dai 'yan jam'iyyar ADC nan waɗanda ba sa kishin talaka, wai yau su ne suka fito suke zanga-zanga a kan sunan jam'iyya. Abin da ya sa na ce ba sa kishin talaka, mu tuna baya, su ne a jam'iyyar PDP, su ne suka yi APC, su ne yanzu suka dawo suka yi wannan jam'iyya ta haɗaka ta ADC. Lokacin da ake kashe talakawa 'yan arewa, mutanen nan ba su haɗa zanga-zanga ba. Lokacin da shugaban ƙasa ya cire tallafin man fetur, ba su fito sun yi zanga-zanga akan cewa a taimaki talaka ba, wanda duk wannan matsalar su ba sa cikinta. A lokacin da ake kashe mutane a gurare daban-daban, ba su fito sun yi zanga-zanga ba. A lokacin da aka kawo wannan tax da duk wani talaka na Najeriya sai ya shiga cikin masifa da bala'i bancin wanda yake ciki, ba su fito sun yi zanga-zanga ba. Amma abun kunya, wai saboda jam'iyyar su sun fito suna zanga-zanga. To wallahi ya kamata mu talakawa mu gane wani abu guda ɗaya. Na rantse da Allah, duk wani shugaban da bare zamu da damuwar mu ba, wallahi ba shugaban mu ba ne. Duk wani mai mulkin da ba zai fito ya yi magana ko kuma ya fito zanga-zanga akan matsalar da take faruwa da kai dan arewa ba, irin kashe kan da ake yi, irin tozarta ka da ake, a kona garinka, a kashe matarka, a ma 'yarka fyaɗe, ɗa ya yi amfani da uwarsa, dole ko kana so ko ba ka so, in ba ka ba kashe ka. Duk wa'annan masu zanga-zanga ba sun san ana yin wannan abubuwa. Billahi lazi sun sani, amma ba su fito sun yi zanga-zanga ba sai akan jam'iyya. Waɗanda inda suna cikin wannan gwamnatin ana damawa da su, wallahi ba za su fito su yi wannan zanga-zanga ba. To wannan talakawa ya rage namu. Idan da mu gane mu gane, idan ba za mu gane ba, na rantse da Allah ba za mu taɓa ganin daidai ba. Da a yi shekara da shekaru ana cin kutumar ubanmu, mutum ba zai fito ba. Rana ɗaya da ya fito ya yi magana ko ya fito ya wani abu, sai a siya imanin mu gaba ɗaya. Ai wani mai kishin ƙasa ne, a wani ai shi ne wanda ya dace mu zaɓe shi saboda ya. Na rantse da Allah ƙarya ne. Mu yanzu an daina cin mu da buguzin. Kai ma da kake kallo na, ka je ka zauna ka yi tunani a iya tunaninka da iliminka da hankalinka. Duk abubuwan da suke faruwa a arewa, mutanen da suna da hanyar da za su ba a kawo ƙarshen wannan abu, amma fa ba su yi ba. Yanzu ne lokacin siyasa, yanzu ne suke bukatan abu a gurin talaka, yanzu ne talaka yake da muhimmanci. Dan girman Allah, nan ba APC convention ba. Talakawan yan durun uwa irin mu ne ba aka ɗiba aka je aka zubar da su a titi. Wani ya dawo nan kwance, malaria za ta kashe matsiyaci, amma yana nan yau dan uwansa ne ya fita, wai shi yana zanga-zanga amma jam'iyyar haɗaka a rashin adalci. Wallahi talakawa mu gane, sunan jam'iyya suna ce ta banza ta wofi. Mutane, mutumin arziki shine wanda ya kamata a ce muna bi. Yau inda sun fito suna zanga-zangan nan akan matsalar da take faruwa a arewacin Najeriya ne, na rantse da Allah inda a yanka makogaran, wallahi da mu fita mu je mu tare su. Ko da ba mu samu damar zuwa ba, da mu ƙarfafa musu gwiwa. Amma wannan zanga-zanga ce ta banza ta jam'iyya, kuma mu ba ruwanmu da maganar jam'iyya. Wallahi idan Fir'auna zai dawo Najeriya ya kirkiri jam'iyya mai sunan shi dan, idan akwai mutanen arziki, mutanen da muke tunanin cewa da su cire mana kitse a wuta, wallahi sai mun fito mun yi magana akan su. Dan haka talakawa, in da mu gane mu gane, wayannan mutanen ba wai maganar kishin ƙasar ba ne a gaban su. Wallahi idan su suke da damar da wannan gwamnatin take da shi a yanzu, wallahi sai abin da muke gani. Tunda sun samu damar a baya, bai suka mana, me suka tsinana mana? Nan aka kama 'yan zanga-zanga, daga cikin sa har wasu ne suke godiya ga Allah. Idan aka bari aka ci gaba da zanga-zangan nan, wata ran talakawa za su yi bore. Wai yau sai ga su ne suka fito suke zanga-zanga. Allah wadaran naka ya lalace. Wallahi ba ku kishin ƙasar nan. Kuma na rantsi da Allah, idan har da ranmu da rayuwarmu, da mu fito mu dinga faɗa abubuwan da kuke na rashin kishi. Idan kuka ga dama ku gyara, in ba ku ga dama ba, wallahi tallahi talakawa sun fara hankali, mun fara wayewa. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya sa mu dace.
Ashe dama ga baki ɗayanku kuna raye? Ashe dama ga baki ɗayanku kuna ƙasar nan? Ashe dama ga baki ɗayanku za ku iya haɗa kanku wuri guda domin tunkaran wani abu? Kamar yadda ake gani, wannan ƙwarya-ƙwaryan zanga-zanga ce wanda 'yan coalition ADC suke gabatarwa yau Laraba a garin Abuja bisa wani abin da ya tsaya musu a gaba. Wato tun ranar da shugaba Tinubu ya hau mulki a ƙasar nan, ya janye tallafin man fetur. Wanda janye tallafin man fetur ɗin nan yana daga cikin ummul aba'isan jefa al'umma cikin kunci da wahala da tagayyara. Tun lokacin da shugaba Tinubu ya hau mulki a ƙasar nan, Yake bijiro da policies wanda suke jefa al'umma cikin mawuyacin hali da kunci. Tun lokacin da Shugaba Tinubu ya hau mulki a ƙasar nan, al'amarin tsaro yake ƙara taɓarɓarewa a Zamfara, Katsina, Sokoto, Niger, su Plateau, su Benue. Aka zo aka shirya ƙwarya ƙwaryar zanga-zanga wanda aka yi ta last year. Kaf jihohin ƙasar nan babu inda ba a yi ba, amma babu ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da ya ce bari ya fito ya goyi bayan al'umma saboda abin da yake da musu, bari ya shigo ya shiga cikin al'umma ko su haɗa kansu su zo su haɗu su wato su goya wa al'umma baya bisa abin da yake damun al'umma na kuncin rayuwa da zaluncin wannan shugaba, wannan gwamnati. Amma da yake buƙatar kai ce, wato za a ceci demokradiyya, demokradiyyan ƙaniya, demokradiyyan uban mai ta amfana wa al'umma. Kuna adawa da APC, ba ku ne iyayen APC ba? Da ku da APC kuna da bambanci ne? Amma ku da bambanci. Kawai bambancin wa'annan ana lasawa da su, wa'annan ba a lasawa da su. Shi yasa so ne ya sa muku suna the Association of Desperate Criminals. Wane ne ba wane ne ba a cikin ku? Ku ne kuka kyankyashi APC da duk abin da ake take gana wa mutane azaba. Kawai yanzu ba a yi da ku ne, shi yasa kuka ware ga you are desperate ku anshi mulki a hannun Tinubu. Wato ya kamata mu hankalta fa. Tuntuni ake shan mu musulma. An zo 2015 an haɗa APC, an ce za a ƙwace daga hannun PDP, an kwata. Su kuma yanzu ba a yi da su, su ma sun haɗa ADC za su kwata. Su ma in sun kwata, wanda ba a yi da su, su ma sai su ba gabaki ɗaya. Yadda Tinubu ya zo ba blueprint, su ma haka suke. Ba su da wani tsari, ba su da wani direction. Kawai a anshi mulki a kori Tinubu. In an kori Tinubu, wato haka za mu ci gaba da rayuwar mu kenan. Wannan ya wuce a ce gwanda wannan. Wallahi azim, tun wurin mu farka, a daina amfani da yanayin mu, a daina amfani da emotional yanayin mu na wannan gwamnatin da ta jefa mu, don wani shi ma azzalumin ya ƙoƙarin ansa ya ci gaba da gana mana azaba. Wato wannan ba mafita bace, domin ana cewa mai gyara baya banna. Ku ne kuka yi bannan nan fa ta jiya. Sannan menene ya canza a tattare da ku? Wani abu ne, wata alama ce a tattare da ku da take nuna cewa kun tuba? Wani alama ce take nuna cewa wato al'amarin ku zai canza zini sama da yadda muka san ku a baya? Wato ya kamata fa mu dinga faɗa da tunaninmu, kar ya zanto kawai kullum mu tsaya ana muna kifa ɗaya kwala. In buƙatar su ta tashi su haɗa kansu, bayan sun samu, su kuma wanda ba a lasa da su, su ma su zo su yi amfani da wahala da ake bamu da ƙuntata mana da ake yi, su ma su samu abin da suke so.